بسم الله لا يسوق الخير إلا الله، بسم الله لا يصرف السوء إلا الله، بسم الله ما كان من نعمة فمن الله، بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci ma yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau ina tare da matasa ɗalibai 'yan jami'a wanda muka fara yi da su a wancan sati. Idan masu kallo ba su manta ba, muna magana, muna tattaunawa akan shirye-shiryen da ya kamata matasa su mai da hankali a kai yayin da za su yi aure. Ina jin ba tare ba sai mun gabatar da kanmu ba, tunda wancan sati mun gabatar, kuma har ila yau akan maudu'in muke. Saboda haka za mu ci gaba kawai daga inda muka tsaya. Idan mai kallo bai manta ba, a satin da ya wuce mun tsaya ne a inda muke magana akan mahimmancin ilimi, neman ilimi a duk wani abin da ka sa a gabanka, musamman zamantakewan aure, wanda shine maudu'inmu da muke magana a kai. Wataƙila wani zai iya mamakin, to a ina zan nemo ilimin, ko kuma ya za a yi in samu ilimin? Hanya mafi sauƙi da za ka samu ilimi na zamantakewan aure shine ta hanyar counseling, marriage counseling. Shine hanya mafi sauƙi da za ka samu ilimin zamantakewan aure. Duk da cewa mu ba ɗabi'ar mu bace, ko kuma in ce baya cikin al'adar mu sosai a ringa tarbiyyantar da mu, a ba mu wani tarbiyya na musamman a game da irin waɗannan abubuwan. Saboda haka za ka ga akwai ƙarancin irin waɗannan units ɗin ko kuma centers ɗin a nan, musamman arewacin Najeriya. Amma ko kudu nan, a nan ƙasar Najeriya, ƙasa Najeriya, akwai coci-coci da wasu centers ɗin da babu yanda za a yi mutane a anguwa su tashi su yi aure ba tare da an yi musu wannan marriage counseling ɗin ba. In fact, a wasu wurare da suka ci gaba sai da certificate ɗin marriage counseling kafin za a ɗaura maka aure. Kamar yadda yanzu ake yi a masallatai, sai ka ba da mai ake ce mishi na fitness, na health kafin a ɗaura aure. To wasu wurare shi kuma wannan certificate na marriage counseling ɗin sai da shi za a ɗaura aure. Ashe yana da mahimmanci kenan, mu an bar mu a baya. Duk da cewa akwai wasu wurare da ake yi wanda ko da ba a ce sunan shi marriage counseling ba ne, amma abin da ake koya maka shine zamantakewan aure da abubuwan da za ka yi expecting a gidajen aure. To idan ma a ce baka samu wannan ba, ai kana iya, akwai su online, akwai nagartattun platforms online wanda ake marriage counseling wanda ake biya. A za a inda ake physically din ma akwai inda ake biya. It's worth ka biya ko nawa ne, ka tara kuɗi ka biya ka samu wannan ilimin, akan ka shiga auren nan blindly baka san me zaka je ka tarar ba. Mun fahimta? Akwai centers wallahi. Saboda haka challenge ne na baku, da ku da kuke nan da waɗanda suke kallon mu. Kar ki yadda, kar ka yadda ka shiga rayuwar aure ba tare da ka karanci menene rayuwar auren ba. Idan aka ce rayuwar karatun rayuwar aure, ba wai kawai karatun zamantakewa, karatu ɓangare daban-daban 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 ne, wanda kowanne yana buƙatan ka zauna ka yi karatun shi, karatun gaskiya, sannan sai ka ji daɗin auren. Ba wai an ce idan ka yi karatun shikenan aure zai zama ka bed of roses ba ne, a'a. Amma dai kamar yadda muka ce, da wanda ya sani da wanda bai sani ba daban suke. Amfanin shi shine idan ka yi wannan karatun, to zai shirya ka, zai preparing ɗinka ma zamantakewan auren, abubuwan da za ka iya zuwa ka tarar a gidan auren. Already an riga an gaya maka cewan ka mai da hankalinka, ka kula kaza ɗin nan za ka za. Kaman kai ne mutumin da yake tafiya akan titi, an baka mota kawai ka tafi akan hanya ba tare da an ce maka wannan hanyar akwai ramuka ba. Wani ramin in ka faɗa ba za ka iya fitowa a ciki ba. Ba a gaya maka kan hanyar ba, kawai ka hau mota kana tafiya. Da kai da wanda aka ce mishi ka kula, wannan hanyar akwai rami iri kaza da iri kaza da iri kaza, don Allah idan ka hau kan wannan hanyar yaya za ka yi? Ai za ka yi taka tsantsan tun kafin ka iso ramin, kana taka tsantsan kar ka isa wannan ramin.
Idan kuma ka iso ramin, za ka san yadda za ka yi ka yi navigating ɗin shi, tun da an riga an nabbahar da kai tun kafin ka zo. Mun fahimta? To amfanin shi shine za ka san ciki da bai ɗin aure, za ka samu expectations ɗin aure, ga abin nan zan zo in ga kaza, zan zo in ga kaza, idan na ga kaza ga yanda zan yi. Zai kawo maka sauƙi, dama ka riga ka yi preparing mind ɗinka. To idan abin ya faru ma ba zai ɗaga maka hankali ba, kuma idan ma ya faru kana da tips, kana da tactics, kana da abubuwan da za ka iya daƙile wannan abin da shi. Yana taimakonka akan masifun da ake samu a cikin zamantakewan aure sai ya rage. Idan da watakila idan baka yi counseling ba za a samu kaman 100 ne, tare da counseling sai ki ga Allah ya taimaka ka samu 30, ko kuma ma ka rage shi yanda ma ba za ka kira shi ko kuma ba za ka lissafa shi a cikin jerin matsaloli ba. Yana sa ka ka zama ready akan zamantakewan aure. Shi kaman makami ne, kaman yaƙi ne, za ka je kana da makaman yaƙi, da barbaru kawai za ka yi amfani da shi, ka yi amfani da wa'annan makaman ka yi yaƙinka. Akan idan baka yi ba kuma baka da wa'annan makaman yaƙin. Mun fahimta? To amfanin marriage counseling kenan. Idan ba a yi a anguwanku ko a garinku, wallahi idan ta kama ko nawa ne, in kana da hali ka biya ka je ka yi a inda ake yi. Idan ta kama ko online ne, ka nemi wurare nagartattu da suke yi. Akwai malaman da suke yi a nan waɗanda ba sa karɓan kuɗi, akwai waɗanda kuma suna karɓan kuɗi. Ko nawa ne in ta kama, wallahi da ki je ki kashe kuɗi ki yi su dinner, ki je ki su walima, hatta waliman ma da muke ganin an ɗan musuluntar da shi, to wallahi gara ki bar waliman ki je ki marriage counseling ɗinki, ya fi miki alkhairi akan ki je ki yi walima ki ce baki da kuɗin da zaki biya a yi miki counseling. Mun fahimta? A nan ina so in nuna mana mahimmancin marriage counseling ne. Abu ne wanda ba za ki rufe ido kawai ki wuce ki je ki shiga aure da shi ba. Ina ta mai tabbatar miki, muddin kika je kika shiga zamantakewan aure ba tare da kin je kin equipping kanki da waɗannan skills ɗin ba, za ki sha mamaki. Za ki sha mamaki. Muna magana ne da su a nan saboda su mata ne, amma duk abin da muke magana shi ma kai ma namiji ya shafe ka. Abin da ake magana kai ma haka ya kamata ka yi. To kuma wasu irin ilimi ne suke cikin counseling? Wani irin ɓangare na ilimi ne suke cikin zamantakewan aure? Na farko, ke karan kanki ya kamata ki samu self awareness. Ki san ke a matsayinki na mace wace ce ke. Generally wani irin halitta Allah ya miki. Idan muna magana nan, kar ki ɗauka maganan ɗabi'a ne kawai. Hali, a'a, hali mai kyau, hali mara kyau, a'a, ba shi ba ne kaɗai. Hatta anatomy ɗinki, yanda Allah ya halicce ki, tsarin halittan da Allah ya miki a matsayinki na mace, yanda kika sha bamban da namiji a matsayinki na mace, ya kamata ki sani. Yanzu wata tana nan, in kika tambaye ta yaya Allah ya yi tsarin halittanta generally, ba wai ke naki ke kaɗai ba. Kowa Allah ya mishi nashi daban, akwai abin da kuma generally Allah ya, in aka ce mace an san haka halittanta yake. To wata bata san halittanta ba a matsayinta na mace. Mun fahimta? Wata bata san anatomy ɗinta ba a matsayinta na mace. To ke a matsayinki na mace ya kamata ki san anatomy ɗinki, ki san ɓangaren jikinki da suke kaza, da suke kaza, da suke kaza. Akwai topics ɗin da lallai ba za a iya discussing ɗin shi a haka ba, but a matsayinki na mace you need to know your anatomy. Ki san ciki da bai ɗin halittanki, kuma har ma shi ma miji ki san ciki da bai ɗin halittansa, shi ma haka namiji. A cikin preparations ɗin shi na aure ya san anatomy ɗin mace, ya san anatomy ɗin kanshi. Sannan kuma sai a zo ke karan kanki, ke kuma idan wannan shine general yadda Allah ya halicci mutane, to ke akwai wani bambanci da Allah ya miki ko babu? Mun fahimta? Shi ma haka mijin. Sannan ki zo ke karan kanki ɗabi'a, wani irin ɗabi'u Allah ya miki. Wannan sai kin yi self awareness, self realization tukun kike gane ke wace ce a matsayinki na mutum. Ba kya taɓa gane ke wace ce sai in kin yi taking wannan steps ɗin, wannan journey ɗin self awareness. Sai ki fahimci wani in aka ce mishi ya san kanshi sai ya ɗauka, a ni ai kawai Amina ce, yar wane kaza, yar wacce kaza, a anguwa kaza nake, a wuri kaza nake. No, it's way beyond that. A matsayinki na mutum ya kamata ki san Me kike so? Me ba kya so? Me abubuwan da suke sa ki farin ciki? Me abubuwan da suke sa ki baƙin ciki? Ki san triggers ɗinki, abubuwan da suke tunzuro miki da farin ciki da abubuwan da suke tunzuro miki da baƙin ciki. Kin fahimta? Ki san fatan jikinki. Idan zuciyanki, wasu in zuciyansu ya ɓaci za ki gani a jikinsu. To duk ke ki gani, ki ga, ki san yaren da jikinki yake ji da yaren da jikinki baya ji, yaren da ƙwaƙwalwanki yake ɗauka da yaren da ƙwaƙwalwanki baya ɗauka. Duk wannan ya kamata ki sani. Idan kika san dukkan wa'annan, kika san ɗabi'a generally a mata, yaya Allah ya halicci mata yanzu kuma ba a siffan jiki ba, a siffan ɗabi'u. Banda wanda Allah ya miki ke kaɗai, abin da yake sa ki jin daɗi da abin da yake sa ki baƙin ciki, akwai generally wanda haka Allah ya halicci mace da shi. Kowace mace in kika tara maza 100, mata 100, za ki samu mata 80, 99 da tara za ki same su suna kan wannan ɗabi'a ɗin. Ko kuma za ki samu mata 80, 10 ne kawai ba sa ciki, amma sauran 80 duk za ki same su akan ɗabi'a guda. Mun fahimta? To sai ki karanci wannan ma. Akwai abin da is innate, haka Allah ya halicci mace da shi, ba za ki iya kawarwa ba ko da ba ki so. Akwai abin da is innate a cikin, akwai abin da za ki iya canzawa. Idan kika zo kika san wa'annan values ɗinki, abubuwan da ke priority ɗinki kenan, ke kina girmama kaza, kina valuing kaza, kaza a wurinki abu ne mai mahimmanci, kaza a wurinki shirme ne. Kin gane? Za ki zo ki san shi ma kan shi mijin, to wani irin miji kike so, sannan kuma wani irin miji zai dace da rayuwarki, kamar yadda Fatima ta faɗa. Duk anan za ki san dukkan irin waɗannan abubuwan. Kafin ma kin ga nan ba a ma kai ga ashe ilimi shi shirin zamantakewan aurenki yana farawa ne tun ma kafin ki samu mijin da zaki aura. To wannan journey din self realization shi zai nuna miki irin mijin da ya dace da ke ta ɓangarori daban-daban, ta ɓangaren shi halittan kanshi namiji, da ta ɓangaren ɗabi'u, da ta ɓangaren status a society. Duk wannan yana da influence a zamantakewanki na aure. Wanda abin da ranki yake so ko kuma halittan da Allah ya miki na abin da kike so ga ɗa namiji, idan kika zo baki same shi ba, ina tabbatar miki za ki samu matsala a cikin zamantakewan aurenki. Ba zama ne na kwana ɗaya ba, ba zama ne na kwana biyu ba, abu ne da ake fatan har ki mutu kina tare da shi. So dole sai kin kula da irin waɗannan abubuwan. Idan kika zo kika yi realizing duk waɗannan abubuwan, to sai ki ga idan namiji ya zo miki yana zai aure ki, kin san wannan mijin zai dace da ni, a'a wannan ba zai dace da ni ba. Ni na ce ina so in yi aiki, amma wannan mijin ya ce shi fa baya son matarsa ta yi aiki. To sai za ki weighing ki gani, shi aiki a wurinki priority ne, ko kuma idan kin samu babu laifi, idan baki samu ba babu laifi. Idan har aiki yana cikin priority a cikin rayuwarki, sannan kika haɗu da wanda shi kuma baya son aiki, sai kika ce yanzu ni I am desperate, kawai bari in yi auren nan tun da shi ya fito, me zai faru? Akwai abubuwan da na ce ba za ki iya goge ma kanki ba, ko abin da kike valuing, abin da priority ne a wurinki. Yanzu kin haƙura kin aure shi saboda ke desperado ce, sai kuka zo kuka yi aure, yanzu halin kowa ya fara fitowa. Yanzu Ali ya ga Ali ko Ali ya san Ali ake cewa ko, komi ya fito a fili, komi ya bayyana a fili. To wannan aikin da kika ce ke kin haƙura da shi, yanzu shi zai zo yana haunting ɗinki, ke aikin kike so, shi kuma ya riga ya gaya miki baya son aiki, ke kuma kika yadda kuka yi aure. So baki da wani ba yanda kika iya, haka zaki haƙura, yana nan a zuciyanki kuma babu yanda zaki. Idan kika ce zaki fito da shi kuma sai ku yi faɗa a kai. Kin fahimta? So irin waɗannan abubuwan yana sa kiki zama kina kan hanya akan wannan tafiyan naki. Idan kuka yi aure za ki ga kuna addressing issues ɗinku cikin sauƙi. Kin fahimci ke wannan mutumin watakila ke kina son idan abu ya faru a zauna a tattauna, a yi magana, a fahimci juna. Kazan nan yaya kaza ya faru? A'a, kaza ne, kaza ne. Ke haka watakila iyayenki suka tashe ki ko kuma haka rayuwarki yake. Amma sai kika ga shi kuma ba haka rayuwarsa yake ba. Shi idan abu ya faru shi baya son wani bayani, kawai ya yanke hukunci. Kin gane? So dole za ki Za ki samu irin waɗannan ilmumman, su za su taru sai su taimake ki a zamantakewan aure. Shi zai shi in fact shi zai taya ki zaɓen irin mijin da za ki aura. Kuma abin da zai kawo miki daraja a matsayinki na mace, shi ma a counseling za a nuna miki shi. In fact, saurayi ma idan ya zo yana neman ki, ga a'a, bai kamata ya tsayar da ke a titi ba, a'a, bai kamata ya ce miki kaza ba, bai kamata ya miki, ga irin maganganun da ya kamata ku ringa tattaunawa, duk a nan za ki sani. Me ya kamata ke kuma ki setting ma kanki, wannan shine mutuncinki. Me ya kamata ki tsara wa rayuwarki, ki setting wani rule wanda wannan ke a wurinki idan babu shi baki da mutunci kenan, kin zama kaman jaka, kaman bola akan titi. Kowane mutum ya kamata ya zama yana da wannan. To ke menene rule ɗinki wanda a ce a maganan nema, duk wani saurayi in ya zo min da kaza ma baya cikin layi? Kawai ka ganni akan hanya ka yi min magana, to baka cikin layi. Yaya ya kamata ka yi? Shi ma namiji kin ga za a gaya mishi, idan ka ga mace, abin da yake kawo maka daraja shine ka samu, ka fara samun yayyunta ko iyayenta ko wasu. Kar ka yadda ka yi mata magana direct. Duk macen da namiji yake so bai bi kanta direct ya je mata magana ba, darajar shi a wurinta ma daban ne. Haka kuma duk macen da namiji ya mata magana akan titi ta ƙi ta kula shi saboda tana ganin wannan ita an ba a mutunta ta ba, to ita ma darajanta daban ne. To duk irin wannan ba za ki sani ba sai a wurin marriage counseling. Kin ga wannan ya taimake ki da farko kin setting ma kanki boundary, sannan kin san wani irin namiji ne zai dace da rayuwarki. Saboda kowane irin miji kika aura fa yana da consequence. Haka kowace irin mata ka aura tana da consequence. Idan mai ilimi ka aura tana da consequence. Idan jahili ka aura tana da consequence. Idan ke ma mai ilimi kika aura yana da consequence. Idan jahili kika aura yana da consequence. Idan mai fushi kika aura yana da consequence ɗin shi. Idan mai haƙuri kika aura shi ma yana da nashi consequence ɗin. Kowanne yana da nashi ɓangaren. To duk wannan zai taimake ki ki weighing, sai ki selecting. Ke da kanki kin san abin da kika zaɓa. Idan aka zo aka yi aure, dama kina da expectations. So amma high expectations ɗin da muke da shi na zamantakewan aure da shigan da muke mishi na hawan ƙawara, wallahi suna daga cikin ummul aba'isin da yake sa muke samun matsaloli a cikin zamantakewan aure. Yanzu I am sure kin fahimci cewa akwai shiri da ya kamata ki na musamman, ba shirin biki ba kaɗai da shirin sayayyan kaya. In fact, wasu abun ma they are unnecessary, ba su da mahimmanci. Akwai wasu abun da ba ma ba su kulawa, amma kuma sun fi mahimmanci. Idan kika zo kika yi self-realization, kika san kanki, kika san wani irin miji ne zaki aura, sannan sai ki zo kuma ki yi karatu akan shi kanshi zamantakewan auren. Menene abubuwan da suke yawan faruwa a cikin zamantakewan aure? Wasu abubuwa ne wanda labudda ana samun su a cikin zamantakewan aure. Idan dai har zaki aure, zaki zo ki facing ɗinsu. Akwai masu kyau, akwai marasa kyau. So yaya za a yi ke ki taƙaita wanda kike ganin ba su da kyau, sannan ki yawaita waɗanda kike ganin suna da kyau? Duk sai a karatu za ki samu. Sannan sanin hadafin shi kanshi aure, ta yaya za ki sani idan baki da ilimi, baki karatu a kai ba? Idan yanzu zan tambaye ki, ke Sadiya, in ce miki yanzu idan aka ce baki aure, ko kuma ke menene kike ganin hadafin yin aure, menene manufar mutum ya yi aure? Sanin haƙiƙanin manufar aure shi zai baki dama ki amfani da abubuwan da za su ajiye ki akan turban auren, saboda ki achieving abin da ake so a yi achieving a cikin aure. An ce akwai manufa, Allah ya gaya mana su a cikin Alƙur'ani. To amma ke a wurinki menene manufar aure? Sadiya, tambayar ki nake yi. Na ga kun baje ne kun zauna, kowa ta yi relaxing, shine nake so in wannan ɗinku. Fatima, kina da wani manufa da yau a ce shi ne manufarki? Akwai na Alƙur'ani, kuma kowane ɗan adam yana da nashi manufar. Na Alƙur'ani zan gaya mana. Yanzu ke nake so ki gaya mana naki. Idan an ce ki aure ko kuma lokacin aure yayi, kin san dai kamar yadda muka faɗa a baya, Dole dai za ki yi auren nan in kina da rai. To menene manufarki, me kike so ki cimma a zamantakewan aure?
Kiyaye faruwan wasu abubuwa kamar zina. Akwai lokacin da mutum zai iya kaiwa wasu ba su iya kare kawunansu. So idan ka yi aure, kana da wannan legal way ɗin da za ka yi abu, amma in kuma ba ta aure ba ne, za ka iya faɗawa cikin zina.
Masha Allah. So hadafinki na aure shine ki kare kanki da faɗawa alfasha. Very good. Ke fa, Malama Asiya?
Kamar yadda Fatima ta ce, a hadafina na yin aure kawai ina son in kare kaina daga aikata abin da Allah ya hana, kamar aikata zina da abubuwan da Allah ya hani da su.
By the way, ni ma zan gaya muku hadafina na yin aure saboda ku sake, na ga kaman ba kwa so ku yi magana. Abin da ta faɗa shine kike so ki faɗa? Shi kike so ki maimaita? Ke fa, Malama Amina? Ke ma? A'a, ba na son irin wannan. Nabila fa? Ke ma? To Allah ya shirye ku. Yana daga cikin hadafina ni kafin in yi aure. Yana daga cikin abin da nake so in cimma a zamantakewan aure. In ga na yi contributing positively to society ta hanyar 'ya'yana. Yana daga cikin hadafina babba, in ga na haifi 'ya'ya, in ga na tarbiyyantar da su tarbiyya mai manufa, ba tarbiyya irin yadda ake yi kara zube ba. In ga ina da tsari, in ga I am very much proactive akan yara. In ga na zauna ina ba su tarbiyya, literal tarbiyya, ba wai kawai in tura su islamiyya ba. Yana daga cikin abin da yake ban sha'awa in ga ina tayar da yara wanda za su zo su amfani kansu, su amfani al'umma. Yana daga cikin hadafina na aure, banda wasu. Wannan dai yana daga cikin masu mahimmanci sosai da nake ƙudurtawa a raina tun tuntunin. Mun fahimta? So kin gani a nan, na san hadafina, na san end goal ɗina, na san abin da nake so in cimma. Mun fahimta? So dole zan tafi akan wannan abun saboda in ga na cimma burina, banda sauran wasu abubuwa. A cikin Alƙur'ani mai aka gaya mana hadafin aure? Wa min ayatihi, a Suratul Rum ko, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wannan fa shine hadafin aure. Saboda me? Saboda mu samu sukuni, mu samu nutsuwa, mu samu tranquility, mu samu mawadda, mu samu soyayya, sannan mu samu rahma. So idan kika leƙa gidajen aure ko kuma kika leƙa gidan da babu sukuni, babu mawadda, babu rahma, za ki iya cewa babu aure a gidan. Ba wai ina nufin aure ya mutu an yi shika ba, amma sunan auren matacce. Mun fahimta? Saboda bashi da rayuwa. Rayuwan aure shine a samu sukuni, a samu mawadda, a samu rahma. So saboda haka yana cikin abin da za ka sa a ranka, ƙudurin da za ka yi a ranka, hadafin aurenka shine ka samu sukuni, ka samu mawadda, ka samu rahma. Kuma wallahi Allah ya yi gaskiya. Duk gidan da babu wa'annan abubuwa guda uku, to wallahi kufayi ko ake cewa ko? Ban fa san ma'anan kufayin ba da gaske. Na san dai wani abu ne da ba shi da matsugun, ba shi da waɗanda suke cikinta ko? Makabarta, ok, abin da kaman ya kwanta, to wallahi da shi da kufayi ɗaya suke. Za ka ga mutane suna zaune suna rayuwa, amma ba rayuwa suke yi ba. So wani hanya ake bi a samu sukuni, a samu mawadda, a samu rahma? Duk a cikin shirinka na aure a karatu za ka gane. Za a karantar da ke abubuwa da yawan gaske wanda da yanzu kamera baya kanmu zan gaya muku wasu abubuwan da ke a matsayinki na mace ya kamata ki sani. Wallahi zai baki mamaki, za ki ce baki ma taɓa tsammanin irin waɗannan abubuwan suna existing a rayuwa ba.
Haka shi ma namiji. Kuma wa'annan abubuwan in dai za ka yi su bil haƙƙi, ka ɗauki zaman aure kamar yadda kake shiri ma wasu abubuwa, ka zama duk abin da kake da goal, kake kace yanzu zan fara tafiya don in isa Kano, sai ka fara tafiyan, kake hanyar Kano baka kauce ba, za ka isa Kano bi idnillahi ta'ala. Mun fahimta? Amma sai kika ɗauki hanya kawai kika fara tafiya, ke baki sani ba Maiduguri zaki je ne, Kano zaki je ne, Yobe zaki je ne, baki sani ba. Kin ga kin zama ɓatacciya. Mun gane? So wannan shine, idan kika ɗauki hanyar, kin san hadafin aure shine ki samu mawadda, ki samu rahma. Mun gane? Ki samu sukuni. To ai dole za ki yi tattaki saboda ki samu wa'annan. Duk wani abin da kika ga zai kauco miki kan hanya, za ki sauri ki bankaɗe shi, ba za ki bari ya shiga gabanki ba. Mun fahimta? So ba mu da wannan intention ɗin, yana cikin abubuwan da muka rasa. In sani wai wannan wani abu zan shiga wanda abin kuma baya yana buƙatan in tsaya ne da gaske. Yanzu da kike makarantar nan, idan baki karatu ba za ki faɗi ko ba za ki faɗi ba? To kaman haka ne fa, za ki yi wasa da karatun? To wallahi wannan sakacin shi muka ɗauka, shine kuma abin da yake kama na matsaloli, yana daga cikin abin da suke kama na matsaloli. Amma abu mai wuya shine ba abun ba kya taɓa cimma burinki sai in kin samu wanda shi ma da gasken yake yi, kuma kan hanyar ku ɗaya, abin da kuke so ku cimma iri ɗaya ne, to sai abin ya yi muku daɗi. To kin ga da ilimin da nake ta nanatawa, da shi zaki fahimci duk wannan, da shi zaki samu duk wannan. Idan babu shi, zero. Kin ga kin samu ilimin ke kanki karan kanki, kin samu ilimin zamantakewan aure, kin samu ilimin hadafin aure, sai ki samu ilimin abubuwan da suke raya zamantakewan aure, ki samu ilimin hatta tarbiyyan yara. Shi ma tun kafin ki yi tunanin haihuwansu ma kike fara tarbiyyansu. Tun kafin ki yi tunanin ma za ki haife su, to tun daga lokacin kike fara tarbiyyansu. So mu cire hankalinmu akan wai ceremony, mu cire hankalinmu akan biki, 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 kamu, a'a walima, waye, duk ba shi ba ne abin da ya kamata mu mayar da hankalinmu a shirin yin aure. Ka mayar da hankalinka akan zamantakewar auren, ya za a yi kai building ɗinta yanda za ka samu sakina da mawadda da rahma. Ba ta kuma samuwa sai ka yi karatun nan, sai da ilimi. Kuma ba guda ɗaya ba, kuma ba wai in ka yi shi kafin ka yi aure shikenan ya ƙare ba. Ilimi ne wanda za ka yi yau, ka yi gobe, ka yi jibi, ka yi gata. Kana cikin aure, kafin ka yi auren ka yi, kana ciki ka yi, ka daɗe ka yi. Kowane lokaci da sababbin abubuwan da suke fitowa da kuma bambance-bambancen aukuwan abubuwa. So dole sai ka equipping kanka da ilimin da zai taimake ka a kowane irin situation ɗin da ka samu kanka. Uwa uba kuma dole ka samu partner, shi yasa aka ce ka san kanka, dole ka samu abokin rayuwa wanda zai taimake ka. Yanzu akwai mutumin da shi yana son growth, yana son yau a ga yayi achieving abubuwa da yawa, yayi karatu, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Mun fahimta? Idan ya samu matar da ita ba ta son wannan, to sai ki ga za ta yi daƙufar da shi. Don ma shi a nashi akwai ɗan rangwame, shi namiji shine shugaba. To za ki ga ba zai samu growth ɗin da yake so kamar inda ya samu macen da za ta taimake shi a growth ɗin da yake so ba. Haka ita ma macen. So ilimi ne da yawa wanda ya kamata mu sani, ɓangarori daban-daban, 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 kamar yadda na faɗa. Kuma dole kowanne mu ba shi haƙƙin shi. Kowane ilimi ka shige shi da kyau, ka shiga lungu da saƙo na wannan ilimin sannan ka fito. Idan ka yi haka, to za ka ga komi yana zuwa maka da sauƙi. Abin da wani zai shiga na tashin hankali a cikin zamantakewan aure, kai sai ka ga Allah ya taƙaita maka saboda ka riga ka sa turaku, ka riga ka. So akwai ilimumma da yawa da ya kamata mu kula da su, mu je mu yi bincike a kai, wanda na faɗa da wanda ban faɗa ba. Ka ringa faɗaɗa ilimi, ka ringa faɗaɗa tunani. Akwai personality type. Kowane ɗan adam akwai group ɗin personality inda yake belonging to. Duk wannan ka je ka sani. A'a, mata su suna kaza, Ba sa, akwai waɗanda ba sa kaza. Generally akwai mutanen da kaza. Yanzu kamar yawan magana, kaga shi a research an fahimci cewa mata su suna da yawan magana fiye da maza. Aka ce a rana an faɗi adadin kalaman da mace take iya amfani da shi na magana, an faɗi iya wanda namiji yake amfani, an faɗi yadda ƙwaƙwalwar mace yake aiki, an faɗi yadda ƙwaƙwalwar namiji yake aiki. To duk wannan fa ya kamata ka sani. Shi ma namiji ya san menene shugabanci a cikin zamantakewan aure. Ka ga rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ga yadda Annabi ya yi a situations, wani abin zai zo ya faru da kai, kai ma ta ya za ka yi applying? Amma idan ka sani, kana da ilimi, kullum kana keeping kanka up to date, to sai ka ga abubuwa sun zo maka da sauƙi. Ina ga a nan za mu dasa aya sai wani lokacin insha Allah. Ina fata duk kun amfana da wannan darasi da muka yi, kuma ina fata a kullum ina yi ma matasanmu addu'an Allah ya ɗaura su akan turba mai kyau, Allah ya karkato da hankulansu su mai da hankali akan abubuwan da ya dace saboda su samu zamantakewan aure mai kyau. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.